من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a kowane maraicen Laraba da Alhamis a cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Al-Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. A yau shine zama na 222. Har yanzu muna cikin kitabun nikah. Mun yi karatu har inda muka kawo hadisin nan da wato inda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wata budurwa ta zo ta gaya masa cewa iyayenta sun mata aure, amma kuma ita ba da yardanta ba. Manzon Allah sai ya ba ta zaɓi, ya ce to in kin yarda a bar wannan aure ya tafi a haka, in kuma kin yarda in ba ki son auren sai ki zo sai a warware wannan aure. A wannan hadisi muka dakata. To a yau za mu ɗora akan khutbatun nikah. A baya mun karanci khitbatun nikah. Na bara na fahimta yan uwa. A baya mun karanci khitba, yanzu kuma za mu karanci khutba. Don haka a fahimta sosai ko a kula sosai. A baya wasalin ƙasa ne akan kha, khitba shine neman aure, sannan khutba nan shine huduba. In aka ce khutba shine huduba, hudubar yin aure. To menene hudubar yin aure? A ina kuma ake yin hudubar yin aure? Shi yasa Larabci yana da wata miza ta musamman. Yana da kyau mutane su riƙa lura sosai, wato musamman wurin ambata kalmomi a lokacin faɗinsu. Zan ba mu misali. Suratul Fatiha, in aka ce alhamdu shine yabo da godiya. Aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ha an fidda ita yadda ya dace. To maimakon a fidda ha sai aka ce alhamdu, aka kawo ha'un a matsayin ha. Abinda ake nufi da alhamdu gajiya, wa iyadu billah. Kaga kenan an ce gajiya ta tabbata gawa. Kaga hakan baya dacewa. Ko kuwa a'a, maimakon mutum ya ce alhamdu sai ya ce alhamdu, ya bawa wannan ha maimakon ha'un sai ya kawo ha'un ya ajiye a matsayin. To alhamdu kuma mutuwa ne. Kaga yana da kyau a abin nan a kula sosai. To wancan khitba, wannan kuma khutba. Khitba shine neman aure, khutba a nan shi kuma huduba. To me ya kawo huduba a cikin aure? Tunda dai in an ce huduba, to abin da ne malami ko limami ko shugaba zai gabatar zuwa ga al'umma, haka ne? To me ya kawo huduba a cikin aure?
To ga yadda al'amarin yake. Yace wa yustahabbul khutbatu bayna yaday al-aqdi wa hiya allati tusamma khutbatul hajja. Mustahabbi ne gabanin a gabatar da ɗaurin aure sai a gabatar da huɗuba. Mustahabbi ne, in aka yi ana da lada, in ba a yi ba ba wani zunubi, amma dai yi din yafi. Ina fata ana fahimta. Lokacin da aka zo aka zauna, malam ya ce wa lafzuha, ita ce ake kira khutbatul haja, khutba ta haja. Me yasa aka ce da ita khutbatul haja? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, babu abin da zai gabatar face sai ya kawo ta. Dukkan wani abu mai muhimmanci in annabi zai gabatar sai ya kawo ta. Shi yasa malamai suke gani cewa idan kana da damuwa, kana da buƙata a wurin Allah, kana so Allah ya biya ma bukatarka, danna khutbatul haja, ka ɗaga hannu ka roki Allah ka gani. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam bai barta ba har ya koma ga Allah. Duk wani abu mai muhimmanci in annabi zai gabatar sai ya gabatar da ita, wadda kowa ya santa, ya haddace ta, ba a karantar da kai ita ba, saboda kawai faɗanta da ake a kullum a kowane lokaci ka haddace ta. Yanzu nan kafin mu fara karatu sai da muka kawo ta. Ina fata ana fahimta. Watakila baka hararo abin da nake faɗa ba, amma dai bari mu je. Yace wa lafzuha, lafazinta, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kafin mu je gaba, abin da wannan lafuzan suke nufi shine innal hamdalillah, lallai yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wannan ka tabbatar ne, ka yadda al'amarin haka yake, amma ka daɗa tabbatarwa da haka. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, sannan muna roƙonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Kaga ya haɗe abubuwa da yawa. Kana neman, wato ka gode wa Allah, ka yadda dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sannan ka ƙara gode masa, sannan kana roƙonsa dukkan wani abu wadda kai kake buƙata a zuciyarka, abin da ka bayyana da wadda ka ɓoye, ka ce Allah ta'ala ya baka shi. Kaga kenan garaɓasa. Na ba na fahimta. Wa nasta'inuhu, sannan kuma muna neman taimakonsa, taimakon Ubangiji muke nema. Wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Dukkan abin da muka aikata muna neman Allah ya gafarta mana. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu. Dukkan abin da za mu aikata na sharri muna neman Allah ya tsare mu kar mu aikata shi. Wa min sayyi'ati a'malina, haka nan kuma muna neman tsarin Allah daga munanan ayyukanmu, kar mu aikata munanan ayyuka. Man yahdihillahu, abin sani dukkan wadda Allah ya shiryar, fala mudilla lahu, babu wadda ya isa ya batar da shi nan duniya. In Allah ya shiryar da kai, ba wadda ya isa ya batar da kai. Yanzu kasancewar mu gaba ɗaya musulmi, ai akwai wasu waɗanda watakila kana alaƙa da su, watakila kana kasuwanci da su, watakila 'yan uwanka ne, watakila abokan zama ne, watakila abokai ne, amma ko ba musulmi ba. Ta iya yiwuwa ya fi ka biniyar jiki, ta iya yiwuwa ya fi ka kyawun fata, ta iya yiwuwa ya fi ka jin daɗi, ta iya yiwuwa ya fi ka dukiya, ta iya yiwuwa hanyoyin samun shiga na rayuwar duniya ya fi ka, ta iya yiwuwa kyakkyawa ne shi sama da kai, amma Allah Maɗaukakin sarki bai shiryar da shi ba. Shirya ta Allah ce, don haka in Allah ya shiryar da kai, ba wanda ya isa ya ɓad da kai. Dalilin haka ka nemi shirya ta Allah. Duk wanda ya nemi ya tsaya kan hanyar ka da Ubangiji, to.
To ka roƙi Allah ya raba ka da shi, ya sada ka da Ubangijin kansa. Duk wanda zai hana ka wato alaƙar ka ta yi ƙarfi da Allah Maɗaukakin Sarki, ka nemi Allah ya raba ka da shi, kai alaƙar taka ta ci gaba da Allah Ta'ala. Domin ba alheri yake so da kai ba. Wanda yake son alheri da kai kam, lokacin da ka nemi alaƙar ka ta ƙara ƙulluwa da Allah, sai ya taya ka alaƙar taka ta ƙara ƙulluwa da Allah. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. A wata riwayar, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. A wata riwayar, wa man yudlilhu Allah falan tajida lahu waliyan murshida. Duk abin da yake nufi ɗaya ne. Wa man yudlil fala hadiya lah, dukkan wanda Allah ya batar, babu kuma wanda ya isa ya shiryar da shi. Idan da ya bata, to ba yadda ka iya ka dawo da shi kam bai yiwu ba, baka isa ba, ba yadda ka iya. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Haka Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaybatu ibn Rabi'a, Shaybatu ibn Rabi'a da Abu Jahal, Abu Lahab, sannan da wani na manta sunansa, sanadidu Quraish, manya-manyan Quraishawa sun zo gaida Abdulmuttalib, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun zo gaida shi yana kwance ba ya da lafiya. Sai suka ce da shi, yanzu abinda muke so ka yi, tunda baka da lafiya, ɗankan nan ka hana shi abin da yake aikatawa. Suna cikin haka sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Sai Shaibatu ibn Rabi'a sai ya tashi, yana tashi akwai wani wato wani dutse da aka tare kyaure da shi, sai ya bankaɗo shi, sai ya dawo da shi tsakiyar ɗaki. Ya ce, kana mana fanka-fanka, kana mana wani takama, kana nuna mana cewa kai annabi ne. In har gaskiya kake yi, bishiya ta ɓuɓɓugo akan wannan dutse a yanzu, kuma ta tabbatar cewa kai manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan har haka ya kasance, shin za ku yadda ku yi imani akan ni manzon Allah ne, ku yi imani da Allah? Suka ce ƙwarai. Manzon Allah ya ji daɗi, ya juya ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannunsa sama, ya ce, ya Allah, karka kunyata ni. Ya Allah, ka tabbatar da wannan al'amari da suke buƙata, su yarda cewa lallai daga gare ka aikan nan take. Kawai sai suka ga dutse ya soma tsatsagewa, yana tsagewa, kowa sai ya koma gefe guda ya riƙe hannunsa. Dutse ya tsage, suka ga jijiyoyi sun kafu a ƙasa, suka ga bishiya ta tashi, ta taso daga ƙasa, suka ga bishiyar ta yi yabanya lokaci guda, ga bishiya nan, bishiya ce sosai a cikin ɗaki, a har nan iska yana kaɗa ta, kowa ya gani ya tabbatar haka ne. Sai ta faɗi ta gabar, ta faɗi ta yamma, ta faɗi ta kudu, ta faɗi ta arewa, ta tashi ta ce, assalamu alaika ya Rasulallah.
Allahu akbar.
Amma duk da haka bayan Allah nan ba sai imani ba. Wace aya suke buƙata bayan wannan? Wace irin aya suke buƙata bayan wannan da Allah ta'ala ya nuna musu? Suka ce, to mun ga wannan, in za ka iya bishiyar ta koma. Ah, to ta taso ma ta ce inda babu ita.
Malam, suna neman hanyar fita ne.
Eh, ta sake faɗuwa gabar, ta faɗi yamma, ta faɗi kudu, ta faɗi arewa, ta ce, assalamu alaika ya Rasulallah. Ta sake tashi ta tsaya, sai ta koma, dutse ya koma yadda yake. Shaiba ibn Rabi'a ya zo tura dutse, aka sake tare kyaure da shi. Sai suka ce, ta wanda ya koya maka sihirin nan ya iya. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa man yudlil fala hadiya lah. Duk wanda Allah ya ɓadda shi, To fa babu wanda ya isa ya shiryar da shi. In Allah ya ɓad da shi, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Shi yasa yana daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, yake cewa wahdini li ahsanil akhlaqi wal a'mali la yahdi li ahsaniha illa anta. Allah madaukakin sarki, ka shiryar da ni daga wato dukkan ayyuka, al-akhlaq ɗabi'u, wal a'mali da ayyuka, la yahdi li ahsaniha illa anta, babu wanda ya isa ya shiryar da wani zuwa ga kyawun ɗabi'u da ayyuka in ba kai ba. Allah madaukakin sarki a koda yaushe sai ya ɗora mana muna karanta wannan a kowace sallah, iya adadin raka'o'i muna roƙon Allah shirya, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Shirya ta Allah ce, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wannan ka tabbatar da wannan. Sannan sai ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, na shaida babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah. Shi kadai za a bautatawa, ba yi da abokin tarayya. Shi kadai za a bautatawa. Dukkan wani abu in aka kama shi in ba Allah ba, to an kama shirme. Duk wani abin da aka yi shirme aka kama. Tamkar ne mutum ya zo ya ce zai yi gini, sai ya kawo toka ya ce to da shi zai ya kwaba da ƙasa, yana buƙatan wannan tokar ta zama kamar siminti. Kaga babu inda wannan ginin zai je. Da ya ɗora tubali ɗaya, biyu, uku, huɗu zai faɗi. To haka dukkan wanda ya kama wani in ba Allah ba, to ya kama shirme kuma zai faɗi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hakanan kuma na shaida babu abin wato Annabi Muhammadu abduhu bawansa ne, wa rasuluhu kuma manzansa ne. Abduhu bawansa ne, wa rasuluhu kuma manzansa ne. Ka jaddada kalma ta shahada. Ba wai ko ana buƙata dole sai ka yi ta ba, a'a, kai musulmi ne tabbas, amma jaddada ta akwai me? Akwai fa'ida na musamman. Bayan haka kuma akwai ƙara me? Ya ƙara maka ƙaimi game da yanayin ibadarka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi wannan sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kunan da kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar tsoronsa. Ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa. Yaya tsoron Allah yake? Tsoron Allah yana haɗe da abubuwa guda biyu. Yana haɗe da arraghbatu warrahba, yana haɗe da kwaɗayi da kuma tsoro, kwaɗayi da firgici. Menene kwaɗayi? Menene firgici? Mu koma baya. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana su sahabbai su ne waɗanda za su ciyar, amma wa qulubuhum wajilatun, amma zukatansu suna nan suna firgice, shin Allah ya karɓi wannan abin da suka yi ko bai karɓa ba? Ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tambayi Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya kara masa yarda, domin su sahabban Annabi sun kasance suna ƙara wato wa junansu ilimi game da abin da suka ɗauko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambayi Abdullahi ɗan Abbasin, ba wai bai sani ba, ya sani, ya ce ba ni labari yaya tsoron Allah yake ne. Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo ba shi labari, sai ya ba shi labari irin daidai da abin da shi yake aikatawa na sana'arsa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu mafarauci ne. Sai ce da shi, ka taɓa shiga daji inda ko ina ne, ko ina ƙaya ne? Ya ce eh. Ya ce kuma ka taɓa shiga a wannan lokaci a bisa rashin sa'a babu takalma a ƙafanka?
Ya ce ƙwarai. Kaga ya bashi misali da abin da zai iya fahimta. Ina fata ana fahimta. Kamar kai ne za a ce da kai to yanzu kai sana'ar ka gidan mai ne, a ce to ka taɓa ɗaukan bututun mai ka zura a cikin tankin mota, ka je za ka rubuta 200 sai ka manta kai 03 ka sa 2000, ka taɓa yin haka? Eh, to kai saidawa kake yi ba naka ba ne, yaya haɗarin yake? Kaga sai a tambaye shi. Babu shakka idan ya zo ya yi remitting, ƙarshen wata za a cire wannan kuɗin ko? Za a cire albashinsa da za a bashi. Ko kuwa a ce a'a, shin ka taɓa ka gangara, ga gangara nan kana tafiya a 120, sannan a gefen nan ga rami, sai kuma birki ya ɓalle. Ka taɓa yin haka? Yaya wannan haɗarin yake? Kaga za ka fi kowa fahimtar abin da ake maka bayani a kai. Ina fata ana fahimta. To wannan shine. To shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu da aka gaya masa haka sai ya ce ƙwarai. Ya ce to ya kai ka fita? Kai ne aka tambaye ka, da ya yi haka yaya kai ka tsaye da mota? Wataƙila sai ka ce ka mai da ita giyawan kawai, ka ɗaure ta ka mai da ita giyawan, za ta yi kuki ta yi ihu sai ta rage gudu. Haka ne? In ya so fefen clutch ya lalace, kai dai kawai ta tsaya lafiya lafiya. Fefen clutch wannan da sauƙi, sai na koma gefe guda. Haka ne. Ko kuma a'a, na yi adjusting ne, ni na samu irin ɗan kwabo kwabo biyu da yake ragewa, ana rage mini, ana bari, ana bari, sai na yi remitting kafin wata ta ƙare na cika. Kowa dai a yadda zai iya yin bayani. Sayyidina Umar ya ce ƙwarai. Ya ce to ya kai ka fita? Ya ce nakan duba ne sai in ga ta ina ne babu kaya sai in sa kafata. In na duba gefe in duba ina ne babu kaya sai in sa kafata. Ya ce to haka tsoron Allah yake. Ya zamana dukkan abin da za ka yi, in ka ɗaga sawunka kafin ka ɗora a can, ka yi tunani shin Allah ya umarce ka ka ɗora sawunka a wurin? In ka ɗaga sawunka sai ka tuna shin Allah ya umarce ka ka ɗaga sawunka? In ka buɗe baki za ka yi magana, ka tuna cewa shin wannan maganar da za ka faɗa daidai ne ita? Wannan shi ne. In za ka yi mu'amala ka tuna shin mu'amalar nan da za ka yi shin daidai ne? Addini ya yarda ka yi haka? Ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku sake ku mutu face sai kuna musulmi. Wannan kalma za ta baka mamaki. Koma hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani zai wayi gari musulmi, yayi yammaci yana kafiri. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Zaka ga mutum ya wayi gari yana a matsayin musulmi, amma kan ayi yammaci sai ya zama kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Zai yi yammaci yana mumini, sannan kuma kafin gari ya waye ya zama kafiri. Yabi'u dinahu bi duniyahu, yana sai da addininsa da duniyarsa. To kar ka sake ka mutu ka koma Allah face sai kana musulmi. Duk abin da za ka yi fa, to wallahi kar ka yadda ka sake hanyar nan, don baka sani ba, wataƙila wannan numfasawa da za ka yi shine na ƙarshe. Wataƙila numfashin nan da za ka ja shine na ƙarshe. Akwai wani bawan Allah, ya faru, ina ji a Masar ne, shekaru 2 da suka wuce, shekara 2 ne kacal da suka wuce. An gayyace shi ya yi lakca wa mutane akan abin da ya shafi tsoron Allah. Yana cikin lakcan ya kawo tsakiya, ya ce ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Ya ce domin baka sani ba, wataƙila ita ce kalmarka ta ƙarshe, wataƙila numfashinka na ƙarshe ne. Ya ce ba mamaki ina zaune a nan ba zan tashi ba. Ka yawaita faɗin la ilaha illallah, sai aka ga ya faɗi. Wallahi ita ce kalmarsa ta ƙarshe.
Sani ba, wataƙila ita ce ta ƙarshe. Saboda haka ka yawaita, wato kar ka yadda daidai da lokaci kankani, daidai da kiftawan idanu, kar ka yadda ka saba wa Allah, kar ka yadda ka bar addininka saboda wani abu tafi wanda bai kai komai ba. Aya na biyu ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ku ji tsoron Ubangijinku wannan da ya halicce ku daga rai guda, shine ran Annabi Adamu. Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu shi kadai, ya busa masa rai. Wa khalaqa minha zawjaha, sannan a ɓangaren jikin Annabi Adamu Allah ta'ala ya halitta masa matarsa. Bayan su biyu a nan raye a duniya, Allah ya ce wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. A tsakaninsu sai Allah ya yada, ya yalwata, ya bunƙasa rijalan mazaje kasiran masu yawa, wa nisa'an da mata masu yawa. Don haka nan wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, alladhi tasaaluna bihi, wannan da kuke haɗa junanku da shi, kuke neman ku aikata wa junanku saboda shi. In za ka gaya wa ɗan uwanka abu, kana cewa da shi don Allah ka yi mini, wadda kuke magiya da shi a tsakaninku, don Allah ka yi mini. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan za ka iya abu, in dai wani ya tambaye ka ko ya roƙe ka don Allah, to ka yi masa. Man sa'alakum billahi fa'atuhu, duk wanda ya roƙe ku don Allah, ya ce da ku don Allah, to ku bashi. Wal tu'azzimu al mas'ala, ku girmama wannan roƙon da ya muku. To in baka bashi don Allah baka bashi don wa? In dai zai haɗa ka da Allah akan wani al'amari, to ka yi ƙoƙari ka girmama wannan matsalar. In ka girmama wannan matsalar, ka girmama Allah Maɗaukakin sarki. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, sannan ku ji tsoron zumunci. Ku ji tsoron zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innar rahima shajinatun minar rahmani. Lalle zumunci sarkafaffe ne, suna ne da aka ɗauko shi daga Ar-Rahman. Allah ta'ala, faƙala Allah ta'ala, sai Allah ya ce, man wasalaki wasaltuhu, duk wanda ya sadar da ke sai in sadar da shi, wa man qata'aki qata'tuhu, dukkan wanda ya yanke ki sai in yanke shi. Duk wanda ya yanke zumunci, Allah sai ya yanke shi daga rahamarsa. Wanda ya sada zumunci, Allah sai ya sada shi daga rahamarsa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai ridwanullahi alaihim, sai ya ce duk wanda baya sada zumunta ya tashi ya bar wannan wuri. Sai aka ga wani saurayi ya tashi. Yana tashi sai ya tafi. Manzon Allah ya ci gaba da bayani. Zuwa can ya dawo ba amma kula da shi ba. Can sai ya ce, ya Rasulallah, ka ce duk wanda baya sada zumunta ya tashi. Na tashi na bar wannan wuri. Ya Rasulallah, me yake faruwa? Ya ce rahamar Allah ce ke son sauka, amma kuma saboda kai ta ɗan tsaya ta yi hangin a sama. Saboda haka da ka tashi ne sai ta sauko cikinmu. Sai ce, ya Rasulallah, wata ƙanwar mahaifina ita kaɗai ta rage mini, amma matan nan tana da zafi, tana da zafi. Shi yasa ta mini abin da ban ji daɗi ba, shi yasa na yanke mata. To amma da kace kowa ya tashi in dai baya sada zumunta, sai na ji tsoro, shine na je na same ta, sai muka yi wato sulhu. Kaga kenan ya nuna idan da bai tafi ba, da babu me? Babu rahamar kenan. Wahal asaitum, wannan ayar sabo ne na Allah madaukakin sarki, ku yanke zumunta. Wahal asaitum an tufsidu fil ardi, ya ayar take? Wa taqatta'u arhamakum, mahallu shahid kenan.
Wa tuqatti'u arhamakum. Sabo ne na Allah. Saboda haka, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Babban abin, inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah yana bibiyar lamuranku. Allah ya kasance yana bibiyar lamuranku. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kunan da kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadida, in za ku yi magana to ku faɗi magana ta gaskiya, ku faɗi magana ta ƙwarai, miƙaƙƙa, mai kyau, ta gaskiya. In kun yi haka, yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara muku ayyukanku, ya inganta muku ayyukanku. Bayan nan, wa yaghfir lakum dhunubakum, bayan inganta muku ayyukanku sai ya gafarta muku zunubanku. Faɗin gaskiya kawai. Ina fata ana fahimta. Ku faɗi gaskiya, faɗin gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki zai inganta muku ayyukanku, sannan ya gafarta muku zunubanku. To me yafi haka sauƙi? Wallahi tallahi billahi, Allah Maɗaukakin sarki na son mu da rahama. Allah yana son mu da rahama. Babu wani abu wanda zai kai ga ɗan adam ya samu alheri a rayuwarsa sama da ya bi Allah, ya bi manzonsa, ya huta. Shikenan, magana ta ƙare. Daidai da faɗin gaskiya. In ka faɗi gaskiya, Allah sai ya inganta maka ayyukanka, sannan kuma ya gafarta maka zunubanka. Shikenan, magana ta ƙare. In kana tsoron wani abu ne, Allah zai samu ma mafita. To, domin a nuna mana cewa yin haka ɗin ibada ne, sai ce wa man yuti illaha wa rasulahu, wato wanda yayi gaskiya, yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a. Don haka nan, wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yayi biyayya ga Allah da manzonsa, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabo mai girma. Waɗannan kalamai su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke farawa da su a cikin dukkan wani abu mai amfani. Duk wani abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi, sai ya faɗi haka. Sai ya ce, amma ba'd, fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Lallai mafi gaskiyan zance shine littafin Allah. Babu wani zance wanda ya fi gaskiya sama da littafin Allah. Shine ya tara laburburan mutanen farko da laburburan mutanen ƙarshe, da abin da yake nan duniya, da abin da ya tattara a lahira, da abin da yake cikin gidan wuta, da abin da yake gidan aljanna wadda aka tattala ga wadda suka yi wa Allah da'a, wadda ke wuta ga wadda suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki, wato ba su yi masa da'a. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya tara a cikin wannan littafi. Don haka nan mafi gaskiyan littafi ko mafi gaskiyan zance shine littafin Allah. Wa khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin shiriya shine shiryar Annabi, shine shiryarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato in ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shirya, wannan shine mafi alkhairin shiriya. Duk wani abu da zaka bi in ba hanya ne da Annabi ya koyar da kai ba, to kana yi ne zaka wahala. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri, menene mafi sharrin al'amura kuma dukkan al'amuran duniya? Sai ce muhdathatuha, su ne abubuwan da aka kirkira, ba addini ba ne aka ce addini ne. Wannan su ne mafi sharrin al'amura. Mafi sharrin al'amura. Sai yake cewa wa kullu muhdathatin bid'a. Dukkan wani abu da aka kirkira ba addini ba ne, sai aka ce dole sai ya shiga layin addini, a mai da shi a matsayin addini, to wannan shi ake kira bid'a. Shi ake kira bid'a. To menene bid'ar kuma? Menene bid'ar? Imamu Malikin, Imamu Daril Hijra, rahimahullahu ta'ala, yake cewa albid'atu hiya tariqa mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu as-suluku biha at-ta'abbudu lillahi ta'ala.
Tariqa mukhtara'a, hanya ce wacce aka kirkira, tudahi shar'iyya, wacce ta yi kama da shari'a, yuktada ko yubtagha as-suluku biha ta'abbudu lillahi, ana wato nufi da ita ko mutane suna fata ita ɗin ta zama ibada ne, yin ta ibada ne. Ina fata na fahimta. Suna nufi yin ta ɗin ibada ne, za a samu lada. To in aka yi haka an yi bid'a. Sai mu ce to mu ɗauka mu gani, tunda ko an ce kar mu yi ta, me aka ce mu yi a maimakonta ko a mazauninta, ko in ba a yi ta ba me ya kamata a yi? Sai mu dubi me addini ya faɗa, me annabi ya koyar da mu. Babu abin da fa muke nema a nan duniya gami da rayuwarmu da addininmu wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar mana su ba. Komi ya koyar mana, dukkan komi ya koyar da mu, hatta yadda za mu shiga banɗaki sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Shi ya sa wani wato Ubayyu ɗan Ka'ab, Ubayyu bin Ka'ab, da can Bayahude ne ya musulunta, sai ake tambayarsa, ake cewa hal allamakum nabiyyakum kulla shay'in hatta al-khira'ata? Shin annabinku ya koya muku dukkan komi hatta shiga banɗaki? Domin su Yahudawa suna da me, in kana neman mai addinin shirme, in ka samu nasara ka tsaya a wurin, domin shi faganniya kawai yake kirkira ne, ya tara wannan, ya haɗa wannan, ya tara wannan, ya tara wannan, sai ya ce to addini. Ina ba na fahimta. Shi laza wala za ka ba tsuntsu ba, ba jemage ba, sai ka rasa ba tsuntsu ba, ba dabba ba, ya zama jemage kenan. To suna da tsari. Sai suke tambayarsa suka ce to shin annabinku ya koya muku dukkan komi hatta shiga banɗaki? Sai ce eh. Ya ya koya muku? Ce manzonmu ya koya mana idan muka shiga banɗaki wato kar mu yi magana, in za mu shiga mu shiga da kafan hagu, sannan mu yi addu'a, sannan kar mu kwaɓe suturar mu sai mun kusa da ƙasa, sannan idan muka gama abin da muka gama mu koma gefe guda mu yi tsarki, sannan kar mu fuskanci alƙibla, kar mu bai alƙibla baya, sai idan akwai katanga da ya tare mu da alƙibla. Sai ce lallai addinin ku nan addini ne mai tsari. Saboda haka babu abin da addinin nan ya bari, komi sai da ya nuna mana. Kaga kenan wanda ya ɗauki wani abu ya kawo, to kamar ya nuna ne bari ya ci gyaran annabi ko? Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara masa yarda, ya fita wata rana sai ya ga waɗansu a masallaci suna zaune, sai wani ya ce musu ku yi da'ira a nan, suka yi da'ira. Ya ce waɗancan ku yi da'ira, suka yi. Ya ce ma waɗannan ku yi da'ira, suka yi. Sai ya gansu, sai ya ce wannan ya zo ya ce musu kabbiru mi'a, ku ce Allahu akbar sau 100, ku aikin ku kenan. Ya koma can ya ce ku ku ce subhanallahi 100, aikin ku kenan. Waɗannan ku riƙa cewa la ilaha illallahu 100, ku abin nan kenan. Ku kuma ku riƙa cewa alhamdulillahi 100. Abin sai ya dame shi, sai ya shigo ya ce me kuke yi? Sai suka ce wallahi muna so ne mu riƙa ƙididdige waɗannan kalamai saboda mu samu ladaddaki masu yawa. Ya ce da kun zauna kuna ƙirga zunubanku da ya fi muku alheri. Ina kuka ga wannan addini? Suka ce a'a, ai mun ji cewa subhanallahi, alhamdulillahi, wala ilaha illallahu, wallahu akbar, waɗannan kalamai akwai lada mai yawa. Ya ce to haka annabin ya koyar a yi? To ina rantse muku da Allah, ko dai kun zauna kuna cin gyaran annabi, kun ce abin da annabi ya karantar ɗin nan bai iya ba, ko kuma kun kirkiri wani abu sabo a addini. Ina rantse muku da Allah, ko dai kun zauna ku ci gyaran annabi, ko kuma kun yi me, kun kirkiri wani abu sabo a addini. To dukkan wani abu da za a shigar cikin addini, in dai ba addinin ba, To bata ne. Shi yasa ya ce wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. Wasu maluma sukan yi abin nan haka, irin tawili haka, sai a ce to ai kullun kulliya, akwai kullun juz'iyya. A'a, ba wai bid'a ana nufi kowace bid'a, ana nufi abin da aka ce addini ne. Sai su ce ai loudspeaker bid'a ne, saboda da can babu shi, na yadda. Ce ai rigar ka ma bid'a ce, me yasa baka sa gyauto ba? Na yadda. Ce to zaka tafi Makka, me yasa kawo jirgin sama? Wannan ibada aka ce, abin da ya shafi ibada. Ina fata ana fahimtar yan uwa. Abin da ya shafi rayuwa wannan antum a'lamu bi umuri dunyakum, haka annabi ya faɗa. Ai da ya zo ya samu ana yin kilili a Madina, ana yin kilili na abin nan itatuwa, a yi aure na itatuwa. Sai ya ce inda kun bar su haka, da abin da Allah ya nufa su haihu da sun haifa ma kansu. A wannan shekarar sai dabino sai suka haihu ‘ya'ya ƙanana ƙanana, dabinon bai yawa ba. Sai ce ya aka yi haka? Ka ce ya Rasulullah, kai ka hana mu yin haka. Ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, abin da ya shafi duniya wannan ku je wala haraj, ba wani abu. Ilimi ne zai kawo haka, ku kirkiri wannan, ku kyara wannan, ku yi wannan, ku yi wancan. Ina fata ana fahimta. To wannan shine, ba za a ce wannan shi ake nufi da kullu bid'atin dalala ba. Tariqa mukhtara'a, hanyar da aka kirkira, tudahi shar'iyya, wacce ta yi kama da shari'a, yuksadu suluku biha, wacce ake wato nufin binta, at-ta'abbudu lillahi ta'ala, bautatawa Allah madaukakin sarki. To in aka ɗauke ta aka ce ita ɗin, wato wani ya kawo wani abu ya ce wannan abin gashi nan ga yadda yake, to a nan yayi bid'a. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, ko wa kullu dalalatin finnar, afwan, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan wata bid'a bata ce, haka nan kuma dukkan wata bata za ta kai mutum zuwa ga wuta ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. To yin haka a wurin ɗaurin aure, idan aka ce wani ɗaura mana aure, to sai ka kama innal hamdalillah daga farko ɗin har ka gama. In ka gama amma ba'd, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar. A'adana Allah wa ajarna minan nar. Amma ba'd, sai ka ce ina wakilin miji, sai ya ce gani. Ina waliyin mace, sai ya ce gani. Wakilin miji sunanka? Sunana wane. Waliyin mace menene sunanka? Sunana wane. Menene sunan matar? Sunanta wance. Menene sunan mijin? Sunansa wane. Abinda wato abinda ya kamata a yi shine sai a bincika yaya lafiyansu yake. Yanzu abinda ya shafi wato abin nan da ake yi na bincike ɗin ya samo asali. A bincika a gane lafiyar mutane ya yake, tun daga nan yadda zamani ya kawo. Tun da can za a tambaya yaya lafiyansa yake. Eh to gaskiya mutum ne mai yawan ciwon kai, domin in ta je ta sani. A gaskiya tana yawan ciwon kai ita ɗin. A wallahi tana yawan faɗuwa, don in ta tashi ma tana shaƙe mazaje. Wataƙila bazawara ce, a ce tana shaƙe mazaje, wallahi sai ka riƙa kulawa sosai in aljaninta sun To kaga sai ya fahimta, da ya ji gado ya yi motsi sai ya ɗaga kai ce yaya. To an gaya masa dama tun farko. Yaya lafiyarta? A lafiya ƙalau, ba komi, ba wani abu, ba matsala. To alhamdulillah. Wane kaza nawa yayi wa wance sadaki? Kaza ya mata. Sai a tambayi waliyinta, shin sadakin ya shiga hannu? Eh, ya shiga. To kai ka tambaya masa. An zo al-ijab wal qabul, kun tuna? Kai ka tambaya masa, sai ce to ina nema wa wane auren wance a wurinka, ko ina nema wa wane auren wance a wurin waliyinta wane a bisa sadaki kaza, a bisa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ko sai ya ce na auren ma wane wance a bisa sadaki kaza, a bisa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ya ce na karɓa ma wane wance a bisa sadaki kaza, a bisa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shikenan an gama.
Ba dole sai an maimaita an ukunta ba. Ina ba na fahimta. In an yi haka an gama. An gama, aure ya ɗauru. In kun ga dama ku aje a yi guda a ɗauke ta, in ya ga dama ya zo ya sallama na? Ba bai wannan cima ba ƙoshi ne abokina. Wai ko ba a raba goro da sweet ba, wannan kawai saboda a baku abin nan tufa ne kawai hakan nan. A baku ne haka a ɗan tauna, kai ka ɗan ji daɗi ka shaida an ɗan baka wani abu. Lokaci yayi? To, an ɗan baka wani abu dai ka ji daɗin kai ma dai ka halarta, to ka ɗan shaida haka. To amma ko da ba a bayar ba, ba wani abu, an gama, aure ya ɗauru. In ya ga dama a wannan lokaci zai je ya yi sallama a gidansu ya ce na zo ɗaukan matata. Su kuma dole su yi haƙuri sai su bashi matar tasa. Za mu zo insha Allah ta'ala sai in an yi kiran sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nan za mu dakata sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa, gobe in Allah ya kai mu, mu dora inda muka tsaya, mu saurari kiran sallah sai mu amsa tambayoyi. Na'am.
Ɗaya ne akan maganar gado.
Gado.
Eh, ɗaya kuma zan yi tambaya akan wannan aya.
Akan?
Wannan aya da aka karanta.
Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu.
Na'am.
Kamar yadda wasu ke cewa, fattaqullaha mastata'tum. Su kunce wannan ɗin ko kuma a'a, ba a gaskiya ba ne?
Fattaqullaha mastata'tum.
Eh.
Ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku.
Eh, kamar yadda wasu ke ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sai suke ce akwai mansukun ce da fattaqullaha mastata'tum wasu uwa ne.
A'a, abin nufi kowace na zaman kanta, domin fattaqullaha mastata'tum, yanzu idan da zan tashi misali, abin da yake nufi haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa. Wato kar ka yadda ka saba wa Allah ta'ala ta kowane ɓangare, ka ji tsoron Allah, ka bi dokokin Allah. Duk inda sabo yake kar ka je ka yi. Wannan ɗauka fassarar fattaqullaha, ittaqullaha haqqa tuqatihi kenan. Fattaqullaha mastata'tum, wataƙila kai za ka yi raka'a 100 a dare, ni kuwa ba zan iya ba. Sai in yi wadda Allah Maɗaukakin sarki ya iya mini, wataƙila raka'a biyu kaɗai zan iya. Ta iya yiwuwa kai za ka yi azumin Litini da Alhamis, ni kuwa ba zan iya ba. Ka fahimce ni ai? Yauwa, wannan shine misali akan haka kenan. Na'am.
Magana akan gado kuma na tambaya, wata baiwar Allah ce.
Na'am.
Ta taɓa haihuwa 'yarta guda ɗaya duniya.
Na'am.
Amma ta rasu. 'Yar. Ita kuma 'yar ta mutu ta bar 'ya'ya sun kai takwas. Ita tsohuwar tana nan. Kuma sai Allah mata rasuwa. Amma tana da 'ya'yan wan uban wanta. Sai jikoki.
Gado kan gado kenan. To, wato shi yasa ana buƙata ita wancan ɗin da ta rasu akwai abin da take da shi?
Tana da 'ya'ya mata da maza.
Ina nufin ɗan abin hannu.
Eh, ita wancan da ta mutu ta bar uwar, an raba wannan gado.
An raba gado.
Eh. Ta jima da mutuwa, ta kai shekara kusan 10. Ita kuma ita Kakar ce take da rai.
Oho, ita kakar. Yanzu sai ta rasu.
Sai ta rasu.
Tana da?
Tana da jikoki na wancan 'ya da ta rasu. Tana da kuma 'ya'yan yayu.
'Ya'yan yayunta.
Eh.
To, wato abin da yake akwai shine jikokinta ɗin nan, akwai maza a ciki?
Akwai maza, akwai mata.
Ba damuwa. Gobe in Allah ya kai mu, za mu hallale shi da izinin Allah. Ba na so in baka bayanin haka, yana so ya ɗan shige mini abin nan haka nan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mutum ne matarsa ta tambaye sa ta je unguwa. Sai ya ce mata kar ta je, ta nuna sai ta je, ya ce in ta fita wannan ƙofar bakin aurenta. Ita kuma ta tashi sai ta buɗe windo suka fita.
Ko ta ƙofan ta fita sai an tambaye shi. Wataƙila na baya ba su ji ba. Wai miji ne ya ce wa matarsa ta ce za ta je unguwa, ya ce kar ta je. Ta ce sai ta je. Sai ya ce to kina fita wannan ƙofa a bakin aurenki. Ita kuma sai ta bar ƙofan, ba ta fita ta ƙofan ba, sai ta tsallaka ta window.
Gaskiyanta ai, yadda maza suke da wahala ɗin na yanzu.
Ta yi wasa kenan.
Abu na farko tukuna, abu na farko, wato tsanani ma ba naka ba ne kai miji ai. Ina fata na fahimta. Idan ka ja ta ja, ka ja ta ja, bata magana ya kare. Wani lokacin mace tana shedan ne yake zuga ta ya hura mata zuciya domin ya cimma burinsa. Ka gane? Ɗaya kenan. Ko kuma a'a, akwai wasu masu hura mata kunne a gefe guda, suna hura mata kunne domin a samu matsala. Watakila ana jin ku shiru, shikenan. Ko kuma a'a, ita ɗin ce, domin mata wani lokaci akwai shedana nasu na musamman. Watakila kai mutum ne wadda in aka taɓe ka fa kana zuciya, kana fushi. In aka kwana biyu ba kai fushi ba, sai a taɓo ka. Eh, kamar yara dai, yara, wato ni ban taɓa yadda da haka ba sai wani lokaci da na saurari yara. Na je wani gida ne haka, ina ɗai sallama kafin mijin ya fito. Kafin shi wannan wadda na yi sallama ɗin ya fito, yara suna zaune. Sai ɗayan ya ce bari ya tashi, zai buga ƙofar nan, antin shi za ta ce, "Kar ka yadda fa." Sai suka yi dariya. Da ya tashi sai ya buga ƙofa, sai ta ce, "Waye wannan?" Ya ce, "Ni ne." Ta ce, "Kar ka yadda fa." Wallahi irin abin da ya faɗa haka da. To haka yara suke. Saboda haka matan ma yadda ka san yaran nan suke, haka suke. Sai a nemi takalanka domin a ga yaya kake kai kuma a nan lokacin ana buƙata ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laisa shadidu bisur'a." Shi wanda yake jarumi ba shi ne wadda da an same shi kawai ya rama a take ba, ya nuna jarumta ba. Innama shadidu ko innama shuja'u, shi mai tsanani ko kuwa jarumi, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, shine wanda zai kame kansa lokacin da ya fushi. Da an takale ka, "Karki je, zan je, karki je, zan je," sai ka yi shiru, sai ta je ne. Magana ga ba shikenan ba, sai ta je ta dawo. In ta je ta dawo, wata rana in aka shirya sai a ce, "Abin da kika minin nan bai yi ba." To a nan ne faɗan zai yi amfani sama da wadda za ka yi a lokacin da ita ta haura kai ka haura. Ina fata ana fahimta. To kaddara ta fita ta ƙofar, menene hukuncinsa shi? Ya ce in kin fita ta wannan ƙofa akan aurenki, sai ta buɗe kofan sai ta fita, shin ta saku? Sai an tambaye shi. Ina fata ana fahimta. Sai a tambaye shi, "Me kake nufi? Ka tabbatar da abin?" "A dama na yi ne ta ji tsoro." Shikenan, matarsa ce. Eh, a dama har cikin raina in ta fita ta fita ne, aurenta ne ya kare. Shikenan, sai a ce je ki yadda. Shi ne zai fassara mana wannan kalma. Ina fata kana fahimta. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Kai ne na ƙarshe.
Wannan tambaya ne ma akan gado ne.
Eh.
Mace ne ta samu yaro irin na tsintuwa haka.
Eh.
Ba san uwar shi da uban shi ba.
Eh.
Ya girma a hannunta.
Eh.
Har ya zo ya aure, ya haifi shi ma 'ya'ya.
Eh.
Ya faɗi ya mutu, za ta ci gadon shi?
Ba za ta ci gadonsa ba, domin babu abin nan, ‘ya'yansa ne za su ci gado. Sai dai shi idan ya fahimci haka, shi zai iya cewa to ga ɗan abin da nan ya bata, domin gado yana abin nan ne da nasaba. Ka fahimce ni? Babu nasaba a tsakaninsu. Ta tsince shi ne, ya ce yaro ne wadda mace ta tsinta sai ta rene shi, da ta rene shi ya girma har ya aure ya hayayyafa ya ɗan samu abin hannu sai ya koma ga Allah. Shin za ta ci gadonsa? Ba za ta ci gadonsa ba, sai dai lokacin da yake raye in ya mata ihsani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.